Kallon abin da ke hannuna, ko uwar gida ko amarya, magani ne na gyara nono wanda zai cicciko miki da nonukan ki su yi bulbul, sa'annan su tsantsaya, musamman ga matan da za su yi yaye ko suka yi yaye. Kuma akwai da yawa mata, 'yan mata da suke so su yi aure, su ma su cicciko breast ɗinsu ya zama ya ciccika, saboda yanzu yayin da ake kenan, kar a fara rikici da oga. To maza maza ki zo ki sai wannan maganin na hannuna, na gargajiya ne na sha. Wannan roba biyun zaki amfani da shi. Idan kika sha wannan roba biyun, insha Allahu zaki ga yadda nonon ki zai tsatsaya ya cicciko. Idan kika sha kuma, ga wanda zaki rinka shafawa nan, zaki rinka shafa akan nonuwan naki, to zaki ga sun tsatsaya, sun cicciko, sun zama miki fashion ba tare da kin sa brassiere ba. Ko da kin haihuwa 12 ne, zaki dawo a can a can kamar 'yar budurwa. Idan kina son ƙarin bayani, to ki neme mu ta namban wayar mu, gashi nan a sama. Insha Allahu mai da tsohuwa yarinya, waɗanda za su amarce ma su zo su gyara.